Kamfanin Baba Mai Sutura da ke Ƙofar Ruwa.
Sai aka tsinci kanka a wannan
Eh, wallahi mai gidana ne Sabi'u na Dangarama, shi ne ya kawo ni kasuwar Ƙofar Ruwa.
Menene gwangwan a taƙaice?
Domin wata sana'a ce da ake yin ta ta ƙarafa haka da muke kaiwa iyayen gidanmu, su ma suke kaiwa Lagos ko su kai kamfanoni ake sarrafa.
Kai a wannan ɓangaren harka ta gwangwan, a wane ɓangare ka yi fice?
Gaskiya na fi ɓangaren fice da aluminium da ƙarfe. Ƙofar waya kuma ita kuma ana ɗan samun ta jifa jifa, sai kuma tukiya. Na fi ƙarfi a wannan.
Ta ya kuke samun wannan kaya?
Wannan kayan majority muna samun su a kasuwa, kuma wasu ana kawo mana su daga wasu garuruwan, suna kawo nan wajen muna saya iyayen gidanmu.
Idan kun tara kayan ne kukan sarrafawa ne?
A'a, ba ma sarrafa, sai dai mu kaiwa iyayen gidanmu suna bakin titi.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a da matasa?
Gaskiya wannan sana'ar tamu tana da tasiri sosai, saboda mu mun ga amfanin.
A baya ana ɗan gwangwan wani kallo. Kuma lokacin ma farashin gwangwan bai wani tashi sosai ba, duba da yanzu kuma farashin ya tashi.
Eh, gaskiya a yanzu nan gaskiya za a ce sana'ar nan sai dai fa godiya Allah. Kuma tasirin ta gaskiya wannan mun ga alfanun ta sosai kuwa wannan sana'ar tamu.
Ya yanayin mu'amalar ku da ma'aikata?
A ni gaskiya ba ni da matsala da 'yan sanda. 'Yan sanda nan kuma je da nan tasha duk mutane na ne. Kuma duk wanda ya zo muka gan shi kayan wuru-wuru za mu ce mai a'a, ba ma sayan wannan kayan. Sana'a mu tsaftatacciya ce, sana'a kuma.
Wane irin nasarori da alfanu ka samu a game da wannan sana'a?
Gaskiya nasarorin da na samu da sana'a gwangwan ba zai bisa. Kin ga wannan wajen na sai wajen nan. Sannan kuma ina da gidaje ya kai uku. To kin ga wannan abin da za a ce ba abin da mu ce sai alhamdulillah. Kuma akalla ina da yara akalla sun fi 15. Kin ga wannan wajen da kike kallon su duk yara ne a kai.
Kamar yadda ka faɗi kana da kai gina matasa da kai, wane irin ci gaba da nasarori
Bawai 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 bawai.
kake bayarwa jiha?
A nasarori kin ga na farko masu rabanu suna zuwa. Sannan kuma ƙungiyar muna tallafa mata duk abin da take muna cewa eh tabbas mu ɗan ƙungiya ne.
Wane irin ƙalubale ne kuma kuke damun ku?
To mu dai babban ƙalubalen mu na sana'a gwangwan sai dai mu ta addu'a, ya Allah duk wanda muka san ba mutumin kirki ba ne ya Allah kar ka haɗa mu da shi. Shine babban ƙalubalen da muke tattare da shi.
Ya kake ganin tsadar dala da yanzu farashin?
Ai addu'a nan za a ci gaba da ya Allah ka kawo mana sauƙi a Najeriya.
Ko akwai wani shiri da kake na zamanantar da kamfanin?
Eh tabba, ai kin san ita rayuwa duk wanda ya taso yana ƙarami to haka duniya take tsani tsani. Ba hankula an ka bi duniya a sannan sannan ka tunanin in zaka je inda baka taɓa tunani ba.
Wane kira ko shawara kake da shi ga abokan kasuwanci da ma yaran da suke ƙarƙashin ka?
Gaskiya ni da kira ta zan yi ga abokan sana'a ta gwangwan, mutum ya tsaya duk abin da ya yi tsakaninsa ga Allah. Saboda duk abin da mutum ya ce bai tsakaninsa ga Allah ba, to komai wani daren daɗewa wallahi sai ya dawo.
Ga matasa, wane shawara kake da shi?
Ai ni zan kira da matasan ma Najeriya gaba ɗaya su da sana'a gwangwan. Wannan shine abin da zan kira, saboda mu gaskiya sana'a gwangwan mun ga rufin asiri. Rufin asirin da ma ba zai musa.
Wane fatan alkhairi kake da shi ga abokan kasuwanci da al'ummar jihar?
Sai dai mu ta addu'a Allah ya zaunar da mu a Najeriya da jihar Kano, Allah ya zaunar da mu lafiya.
Ga wanda suke sha'awar mu'amala da kai ta fannin kasuwanci, wace hanya za su bi su same ka?
Ai ni duk wanda ya biyo ta hanya ta na farko in ba da lamba waya ko kuma mutum ya zo ƙofar ko ya ce an nuna mai baba mai sana'a ƙarfe.
Layi. Wane shawara layi?
Na farko lamba ta 080 91 64 12 11 ko kuma 081 44 26 56 36.
Wane shawara kake da shi ga abokan?
Ni da kawai babban shawarar da zan ba mutane, ko mutum duk inda ya je ya riƙe amana da gaskiya.
Mun gode.
To ni ma na gode.
Ko akwai abin da za ka faɗa wanda
A'a, ni fa ba abin da zan faɗa, duk abin da mutum ya yi tsakaninsa da Allah ko abin da zan faɗa kenan.
Kake ƙofar ruwa, wani layi kake?
A nan Ƙofar Ruwa, ko a ce layin Kafu Kowa, ko a ce rumfa kusa da ina kusa da Awwal Mosquito, ko kuma a ce ina kusa da Aminu Mai Salansa. Ni a nake. Bayan nan sarkin masu ba wanda bai sani ba ɗaiɗaiku ne.
Kuma bacin haka za ki iya kawo ƙarfen ki ma a auna miki a ba ki kuɗin wannan da harkar mu. Kin ga kamar wannan shi ma kin ga aunawa haka. Kin ga kamar wa'annan da aunawa haka.
Tun yaushe ka fara wannan sana'a?
Eh to, a lalace dai gaskiya na fi shekara 10.
Wane irin nasara ka samu a wannan sana'a?
Nasarori iri-iri ma gaskiya. Dan ina ƙalubalantar matasan mu ma kamata a ce su ma kamar yadda muka shigo, kin san Wani zai ce miki baya son aikin wahala ko? Sai ta kuma wannan kasuwar ta ma in dai ka tsaya tsakani da Allah da ƙafarka, in Allah da za ka gani wani ma ya zo ya maka ƙarƙashin na ba tare da. To shi ne kawai abin da nake so matasan mu su jajirce, su tashi tsaye, kuma ga ƙasar mu ga yacce take, ko ba haka ba ne ba? To in ka tashi tsaye ka jajirce kana yin addu'a da za ka san Allah ya taimake ka, sai kai ma ka zo ka zama tunda manyan mu ma Allah aka zaka zama, ko ba haka ba ne?
Ya yanayin mu'amalar ku da oga?
Eh, ogana normal, tun da kin ga tun ma kafin mu fara wannan awon ma, tun da gaskiya da mu maƙera ne. A kwan a tashi muka dawo wannan harkar mu auna mu je mu auna, tun da kamfanonuwa muke zuwa. Sharaɗa, bypass, ba inda ba ma zuwa, har Lagos ma in ya kama zuwa muke. To kin ga sana'an nan dai ba abin da za mu ce ba ta mana ba gaskiya, dai kawai aure ne muke jira, shi ma kuma za mu, tunda kin ga shi aure lokaci ne, ko ba haka ba ne? Amma kin ga shi yana da aure, magidanci ne da 'ya'ya, har gurin jikoki ma akwai.
Wani irin ƙoƙari shugaban ku yake na gina matasa da bawa matasa tallafi?
Shi kamar wa kenan?
Shi mai gurin.
Eh to, ai kin ga yanzu wancan yaron ma, bacin ni ma akwai wasu a ƙasa da ni ma. Yara ne, kuma dan a nan muke cin abinci, ko ba haka ba ne? To ni dai gaskiya kullum maganar da zan ƙare akan matasa 'yan uwana, kawai a ƙara dagewa, in ka tsaya tsayin daka Allah zai baka nasarar duk abin da kake nema, Allah zai baka.
Wani irin ƙalubale ne ke tattare da wannan sana'a?
Ƙalubale ai kin san ko me ba baya rabo da ƙalubale, ko ba haka ba ne? Tunda wani kana yin abu ko da kana shan wahala, wani za ki ga baya so, wani baya son ci gaba. Wani kuma duk yacce za ka yi gashi ma da shi kuke hulɗa amma baya so, ya fi so kullum a ce kai kana bayansa shi yana gaba. Kin san dai kai ko me kake dole ka samu ƙalubale dama, ko ba haka ba ne? To bare kuma kana cikin mutane. Yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, jibi wannan ya zo. Wataran ma da aljani za ka yi kasuwancin ma baka sani ba. Shi ne kawai. To ni dai har kullum magana ta yi tana kan matasa. Kawai dai a dage, in ka shigo kasuwa ba ka ga wane yayi kuɗi nan da nan ba, a'a, lokacin shi ne. Duk wanda ka gani lokacin shi ne. Za ka iya ya faɗa ma ya zo fi ka kuɗi, ko ba haka ba ne ba? Amma shi kasuwanci har ga Allah yana son haƙuri. In dai mutum ya yi haƙuri, ko mene ne na duniya da ya gani, in dai ka yi haƙuri wallahi ka same shi, ko ba haka ba ne?
Ko akwai wani shiri ko ƙoƙari da kuke na zamanantar da sana'ar ku?
Eh, kullum muna yi mana. Tunda na gaya miki da mu maƙera ne, kin ga duk ƙarafunan na ƙera maƙeru. To kuma Allah ya kawo mana ci gaba, ga su nan muka zo muna aunar ƙarfe muna siyarwa. Dan inda kamar a ce jiya kuka zo ma, to da za ki zo ki samu ma an kawo mota ma muna loda ma, za mu san mu je mu auna shi. Za mu je a narkar da shi, a yi rodi da shi da sauran, ko ba haka ba? Shi ne kawai. Ni yanzu abin da zan ce kawai, sai dai in ce Allah ya ƙara mana.
Kamar yadda ka faɗa da kuna maƙera ne. Shin ko yanzu kuna sarrafa wannan nau'in kayayyakin naku?
Gaskiya a yanzu ba ma yi, ko ba haka ba. In na ce miki muna yi, na yi miki ƙarya. Sai da me muke ƙerawa? Abun rufar gado ne na sama, kin san gadon ƙarfe ai ko? Na iyayenmu mata. Gadon ƙarfe ke kin sani. To kin ga irin sa muke, akwai wasu abubuwa sanduna da ake yin sa na saman gado guda biyu, to su muke yi. To kuma tunda Allah ya kawo zamani ana siyan ƙarfe a siyar a yi waye, sai muka ajiye wannan muka koma. Amma tunda kusan yanzu ne ake harkar ma, inda da ne za ki zo ki same mu ma muna harkar. To amma yanzu gaskiya mun juya mun koma awo, mu auna mu aunar, in ƙarfe ya zo mu siya. In wanda za a zuba a shara ne a zuba, in kuma wanda za a ba mutanen mu na ƙauye ne na gida, maƙera na gida, ke san suna zuwa. Yanzu tun da ruwa ɗan fara ja da baya, za su fara zuwa, za mu siya, za mu siyan musu. Za su kawo mana shara kamar wacce kamar wacce.